Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na ba ce. Babi na 15. Yana ganin fitarsu ya tura nashi abincin, ya kwantar da kansa saman tebur ɗin, yana bin ta da wani fitinannen kallo. Nassar na ganin haka ta ɗauke ragowar abincinsa ya bar wajen. Gaba ɗaya ya takura da wannan banzan kallon nasa, sai dai ba ta son ta yi abin da zai gane hakan. Kasa cin abincin ta yi, sai ruwan shayin da take ta kurɓa. Tashi ya yi ya dawo kusa da ita. Kofin shayin ya karɓa daga hannunta ya zauna ya kai bakinta. Ɗauke kanta ta yi tare da ƙara tamke fuska. "Ki yi haƙuri don Allah, ya jikin naki?" Ya faɗa yana shafar gefen fuskarta. Banza ta yi da shi, idanuwanta yana cikowa da hawaye. Ko abin da Diboy ya mata bai sosa mata rai kamar na MD ba. Juyo da fuskar ta yi kusa da shi yana ƙara kai mata abincin bakinta. "Kar ki min kuka, ki yi haƙuri don Allah," ya faɗa cikin sanyin murya. Ba tare da ta ce ƙala ba ta yunƙura za ta bar masa wajen. Ya daka mata tsawar da ya sa ta koma ta zauna ba tare da ta san ta yi hakan ba. "Wallahi yanzu sai na tattaka ki, don kin ga ina lallaɓa ki, shi ne kike neman ki kawo min rainin hankali. Karɓi da Allah malama," ya faɗa yana kai mata abincin baki. Ganin yadda ya kicin-kicin da rai ya sa ta buɗe bakin ya zuba mata abincin. Haka ya dinga bata tana karɓa tana hawaye har sai da ya tabbatar ta ƙoshi. Kafin ya bata ruwa ta sha ya kama hannunta suka nufi fat ɗinsa. Duk jiya bai iya rintsawa ba saboda tunanin abin da ya yi mata. Iya bincikensa na son gano dalilin yi mata haka, amma amsar ɗaya ne. Ta yi waya da wani a gabansa, dalilin fushinsa a kan hakan. Simple words, ina son ta. Duk ta yadda ya juya al'amarin amsar ɗaya ce. Abin ya masifar tayar masa da hankali. Bai taɓa tunanin haka daga zuciyarsa ba sam. Ba ta yi masa adalci ba kuma ta zalunce shi. Ta yi mai abin da zai hana shi cika alƙawarin da ya ɗaukar wa Baffa. Don iya jiya kawai ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ganin halin da ta shiga sosai ya ba ma kansa laifi a kan abin da ya yi mata. Suna shiga falon ya zaunar da ita saman kujera. Ya zauna kusa da ita ya kamo hannunta yana murzawa a hankali, wanda hakan ya sa ta ji wani irin yarar a jikinta. Da ƙarfi ta ƙwace hannunta, ga mamakinta sai ji ta yi ya ce, "Ba ni da lafiya," shi ne abin da ta ji ya faɗa cikin wata irin murya, wadda take ta ji wata irin kasala ta rufe ta, saboda salon da ya yi maganar. Kasa ce masa komai ta yi, sai ma ƙasa da ta mai da kanta, tana famar cukwikwiye gefen ɗankwalin doguwar rigar da yake jikinta. "Ni kaina ban san abin da ya sa na yi miki hakan ba Princess. Na san ban kyauta ba abin da na yi. Abin ya yi mugun damuna, na rasa yadda zan yi. Na kasa rintsawa saboda neman dalilin da ya saka na yi miki hakan. Sai dai dalilin da na samo bai min daɗi ba ko kaɗan Maryam." Ya ƙarasa da kiran ainihin sunanta, wanda sai yau ne ta taɓa jin ya kira sunanta iya tsawon rayuwarta. Sai ta ji wani iri a ranta, sai dai bata ɗago kai ba bare ta ce wani abu. Ga mamakinta sai ya kamo fuskarta ya juyo da ita saitin tashi. Ta ɗan kafe shi da ido yadda ta ga ya yi mugun yin kalar tausayi. Idanuwansa da ta kalla kuwa sai da gabanta ya yi masifar faɗuwa. Da sauri ta mai da kanta ƙasa. Abin da ya ƙara ba ta tsoro yadda ya zame ya durƙusa a gabanta yana kallon cikin idonta ya ce, "Don Allah Princess, in roƙi wata alfarma a wajenki?" Yadda ya yi mata ne ya saka ba ta san sanda ta ɗaga masa kai ba alamar shi take sauraro. "Don Allah Princess, ina so na zama amininki na ƙut da ƙut. Yanda komai za ki yi sai kin sanar da ni, ni ma duk abin da zan yi sai na sanar da ke. Sannan don Allah yaron jiya kar ki ƙara ɗaga kiran shi, na ma yi blocking ɗinsa, don Allah ki min wannan. Ai ni ba zan iya abota da kai ba, kai mugu ne ba ka da tausayi. Daman ai su sojoji ba su da imani, shi ya sa na tsa." Bai bari ta ƙarasa ba ya yi saurin rufe mata baki da hannunsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Zo ki ji, Allah na daina daga yau, ba zan ƙara ɓata miki rai ba. Idan na tabbatar da hakan sai na zama friend ɗin naka. Amma ni yanzu ban yin abota da kai Yasin, don za ka iya kashe ni wata rana. Ai dama mama ta ce komai daɗinka da NK." Ya buga mata wani shegen tsawa. "Wallahi kika kuma min zancen ɗan uban nan sai na saɓa miki kamanni. Yanzun nan haba kin ishe ni ni da wani 'yan uba 'yan uba, 'yan uban me?" Ya danƙaro ƙaton ashar ya danƙara kafin ya ci gaba da faɗin. "Duk wanda ya sa miki wannan tunanin jaki ne shi, dabba ne mai ƙwaƙwalwar kifi. Kuma daga yau ina so ki sa a ranki cewa ba ki da wani ɗan uba, duk uwa ɗaya uba ɗaya muke a gidan nan. Tashi ki fita," ya faɗa cikin daka mata tsawa, yana nuna mata ƙofa. Ai da gudu ta fella cikin rawar jiki don yanayinsa ba ƙaramin firgita ta yi ba. Komawa ya yi saman kujerar da ta tashi, ya zauna tare da kwantar da bayansa yana fitar da wani mugun huci.
Mai azabar zafi a duniya bai taɓa ganin matar da ya tsana kamar Sailuba ba. Ya tsane ta, ya tsane ta, ya tsane ta, har bai san yadda zai yi ba. Tana shiga ɗakinta ta maida ƙofar ta rufe, kamar an ce ya biyo ta ne. Ƙarasawa ta yi bakin gado ta zauna tare da dafa ƙirjinta, da har lokacin bai bar bugawa ba. Ta jarababbe kawai mutum babu abin da ya aje sai masifa. Ta faɗa tana kwanciya a kan gadon, bata jima ba kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Tun da ya zauna ya lumshe idanuwansa zuciyarsa na masa zafi, so yake ko ta wane hali sai ya raba Maryam da Hajiya Sailuba. Domin wannan matar ba ta da maraba da matar shaiɗan, muguwar hatsabibiya ce. Ta san ta kan mugunta, shi kansa yana tsoron shirin da take kan 'yar mutane, domin ya fi kowa sanin cewa ba rainon banza Hajiya Sailuba ta yi wa Maryam ba, don ba ta aikin banza, shi ya sa yake son ko ta wane hali ya yakice Maryam daga jikinta kafin ta kai ga halaka ta. Ganin zaman zai ƙara bijiro masa da wasu irin tunaninnika yake, ya sa ya yi wanka ya bar gidan. A falon Baffa kuwa bayan sun gama ɗan taɓa hirarsu kamar yadda suka saba, Baffa ya ɗan dubi matan nasa ya ce, "Yau ina so na je ƙauye, ba kuma zan dawo yau ɗin ba sai Allah ya kai mu gobe." A matuƙar firgice Hajiya Sailuba ta ɗago tana duban Baffa cikin tashin hankali. Yaushe ta wannan saken da take ta riga ta gama da babin wannan tsohuwar mai shegen taurin kan tsiya. Ai kuwa za ta gyara mata zama yanzu dai ba da ita take yi ba, ta wannan 'yar matsafin mutumin da aiki baya cinta take. A fuska ma nunawa ta yi ta fi kowa murnar zuwansa, a baɗini kuwa ji take kamar ta yi ta ihu. Domin har ga Allah tun lokacin da Inna ta ba da shawarar a yi mata kishiya ta sha alwashin sai ta ɗanɗana mata guba fiye da wacce ta ɗanɗana mata. Sai da ya fara zuwa wajen Malam Babba, kamar yadda ya saba yau ma sai da ya ba shi rubutu ya sha, ya shafa jikinsa sannan ya ce ya ba shi a duk lokacin da yake gari. Kafin ya sanar da shi zai je ganin gida ba ƙaramin daɗi Malam ya ji ba, domin hasashen shi ya zama gaskiya, cewa Baffa raba shi ake son yi da mahaifiyarsa, shi ya sa ya ji sam ba ya son zuwa. Amma duk wanda yake wannan abin sam bai kyauta wa kansa ba. Bayan fitar Baffa babu jimawa ita ma ta shirya ta fice. Ba ta zame ko'ina ba sai wajen bokanta. Kasancewar Hajiya Zakiya sun bar ƙasar da mijinta, ya sa ba ta ma tsaya ɓata lokaci ba ta wuce abinta. Bayan ta gama kora wa bokanta bayanin aikin da take son ya yi mata, ya jima sosai yana zane a cikin ƙasa, kafin ya ɗago ya dube ta ya ce, "Akwai abubuwa da yawa wanda kika jima kina ƙullawa, duk tunaninki ba sa yiwuwa," ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta yi domin ba ta yi tunanin aikin da take yana ci ba, don ba ta ganin nasara a ciki. "Aikinki yana ci kuma abubuwan da kike sun yi yawa, kuma duk ta sigar da kika ɗauko hanyar wargaza komai ta nan zai wargaje. Za ki sha mamakin rana da lokaci da waje, amma kuma akwai cin amana da bayyanuwar asirinki daga baya, daga wajen mutum mafi kusa da ke. Wannan shi ne, ki tashi ki je da baya ban da waiwaye. Daga yau ba zai ƙara zuwa wajen uwarsa ba sai dai ita ta zo. Shi da garin nan sai dai ya je gaisuwarta bayan ta rasu, tunda ta kwanta take wasu irin mafarkai marasa kan gado." Sosai take jujjuya kai tana gumi. Babu abin da ya fi ruɗa ta sai tsintar kanta da ta yi a wani hali mara daɗi. Tana cikin jujjuya kai kamar wacce aka tasa ta buɗe ido a firgice. Sai da ta yi addu'ar tashi a bacci kafin ta miƙe cikin tashin hankali. Ta hau karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sosai abin ya tsaya mata a rai. D-boy ne a ofis ɗin baban shi suna hira yake sako masa maganar Maryam. Abba Alhassan ya ce, "'Yar waye?" "'Yar Baffa Abubakar ce." "Kai ƙarya ne wallahi ba da ni ba, ka rasa wa za ka ɗauko min a matsayin suruka sai ƙanwar wannan bam ɗin. Wallahi ba ka isa ba, ba ka isa ba, na ce don ubanka ba ka isa ba. Ni wallahi Dad ita nake so, don haka ban ga wanda ya isa ya hana ni aurenta ba. Wai ma Dad me ke tsakaninka da yayan nan nata ne na ga ko sunansa ka ji sai ka firgita. Ban sani ba don uwarka, kuma muddin ni ne ubanka ban yafe maka auren wannan irin masifar ba. Muddin ka ga ban aure ta ba ka tabbatar mutuwa ne, amma kai baka isa ka hana ni aurenta ba wallahi." Ya faɗa cikin dukan teburin tsakiyarsu, cikin murguɗa baki kamar wani sa'ansa. Wannan ba komai ba ne a wajen shi, don al'amarin gidan Abba Alhassan babu tarbiyya ko kaɗan, da gaba ɗaya sun gama sangarta ɗan nasu, kasancewar shi kaɗai ne ɗan da suke da. Tunda haka ka ce to wallahi babu ruwana, duk abin da ya biyo bayanka, kar ka sa wa ranka cewa na san ka, don wallahi ko kallon inda kake ba zan yi ba. Ba damuwa, Kamal ya faɗa yana ficewa daga ofis ɗin. Wanka ta yi ta yi alwala da yake lokacin an fara kiran azahar.
Don haka tana gabatar da sallar ta shirya tare da ɗaukar bag ɗinta. Ta fito babu kowa a falon sai Ammi. "Ina za ki haka?" Amma ta tambaya tana kallon fuskarta da yake cike da damuwa. Kamar ba za ta tanka mata ba sai kuma ta ce, "Shopping." Kamar mai jin tsoro ta yi maganar. "Zo nan," Amma ta kira ta. Kallon Ammin ta yi kamar ta yi mata gardama, sai kuma ta ƙarasa kusa da Ammin ta zauna. Ta ɗan jingina jikinta da na Ammin, abin da bata taɓa yi ba iya tsawon shekarun da ta yi a hannun Hajiya Sailuba. Bata ma samu an bar ta ta je inda take ba bare ta raɓe ta. Wata irin ajiyar zuciya Maryam ta sauke mai ƙarfin gaske lokacin da ta kwantar da kanta jikin mahaifiyarta. Ita kanta Ammin sai da ta ji wani iri a ranta. Bata san sanda wasu irin hawaye suka zubo mata ba. Ta yi saurin gogewa don kar ta gani. Duk inda uwa take, ko a ina ne, ko a wane hali take, ta fita daban. Hakan ne ya kasance. Maryam ji ta yi wani irin natsuwa na shigarta tare da wani ɗan karen sanyi da ya dirar mata lokaci guda. Alamun zazzaɓi ke son kama ta. Haka nan bata san dalili ba, kawai ta ji ta kama hawayen da bata san ko na mene ne ba. Tun iya hawayen ne har ta fara shashsheka. A ruɗe Amma ta ɗago fuskarta tana kallon yadda take shashsheka. Kallon lips ɗinta ta yi yadda suke rawa sosai. Bata san sanda ta ƙara ƙanƙame ta ba tana ɗan buga bayanta kaɗan-kaɗan. Ba tare da ta ce komai ba domin ta san tabbas ita ma idan ta yi magana nata kukan ne zai faso. Sai da suka shafe aƙalla mintuna 3 kafin Amma ta ɗago ta ta fara share mata hawayen. "Me yake damun ki?" Ta tambaye ta a hankali kamar tana jin tsoron wani ya ji ta. Ta ce, "Amma, jikin ya fi na mama daɗi, kwanciya kuma ga ɗumi. Don Allah Ammi, ni ma ki riƙa rungume ni kamar yadda kike yi wa Nassar." "Na ji, amma sai kin faɗa min abin da yake damun ki kwanakin nan. Na lura kina da damuwa. Ki faɗa min ko da shawarar da zan ba ki." Kallon Ammin ta dinga yi babu ƙaƙƙautawa yayin da ta dinga jin wani abu mai sanyin gaske yana ratsa ta. Tun da take da mamanta ba ta taɓa tambayar ta damuwarta ba, sai dai idan ta ganta a damuwa ta ɗebi manyan kuɗaɗe ta ba ta ta ce ta je ta kore damuwarta. "Ina jin ki 'yar albarka, yi maza ki faɗa min, ki ɗauka cewar kina faɗa wa mahaifiyarki ne. Ki ma sa a ranki cewa ni mahaifiyarki ce. Zan miki maganin duk wani damuwarki a duniya, wanda kuma ya fi ƙarfina zan faɗa wa Ubangijina." Amma ta faɗa tana saurin goge hawayen da ya zubo mata don kar ta gani. Muhammad da yake tsaye bakin ƙofar tun sanda Amma ta kira Maryam ya saki wani ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. A ransa yana fatan Allah ya karya alƙadarin Hajiya Sailuba. "Ba komai," ta faɗa a hankali. "Akwai baby, kawai ki faɗa min. Kin san babu kyau ɗa ya riƙa yi wa mamansa ƙarya." Ba ta san sanda ta rushe da kuka ba ta ce, "Ammi, kuɗi su ne maganin kowace matsala?" Ta tambaya abin da ya fi komai damunta a rayuwarta. "In ji wa? Duk wanda ya faɗa miki wannan ƙarya yake. Ko waye yana yaudarar ki ne kawai. Amma akwai abin da kuɗi bai isa ya yi maka shi ba, da yawa ma a duniya." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.